'Yan uwa, a shirin da ya gabata mun yi magana akan sunna ne kwana a Mina, kuma an fi so izamto mutum ya samu dukkanin daren. To sai dai idan mutum bai samu dukkanin daren ba, ya samu abin da za a iya cewa ya kwana, to ba shi da matsala, ya yi kwanan Mina, kwanan Muzdalifa. Da haka malamai suka ce kusan wayannan kwanan na ayyamu tashriq ba su da bambanci da kwanan farko ma na yawmu tarwiya, ranar 8 ga wata. In ka kula, kowace rana tana da suna. 8 ga wata yawmu tarwiya, 9 ga wata yawmu Arafa, 10 ga wata yawmun nahar, yawmun nahar. Ragowar kuma kwanakin ayyamu tashriq, wasu kuma suna kiransu da wasu sunayen. Yan uwa, sunna ta bakwai cikin sunnonin aikin hajji shine huɗuba da liman yake yi a ranar, wato ranar Amina, ranar sallah. Ana so liman yi wa mutane huɗuba, domin ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana wa mutane huɗuba akan taguwarsa da ake kiranta al'aduba ranar walha Amina, ranar sallah Amina. Ya zo daga hadisin Abu Umama al-Bahili, Sudayy ibn Ajlan, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa na ji huɗubar Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar sallah Amina. Haka ya ce. Abdurrahman dan Mu'adh At-Taimi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana huɗuba lokacin muna Mina, muka buɗe kunnuwanmu muka saurare shi. Duka muna cikin masaukanmu amma muna jin sautinsa. Sai ya dinga koya mana yadda za mu yi aikin hajji ɗin har sai da aka je inda za a yi jifa kusan. Ya ce sai ya sanya 'yan yatsunsa guda biyu, sai ya gwada mana da irin tsakonkwanin da za a ɗauka a yi wannan. Ya ce irin tsakuwar da in ka sa ta a nan kan farcenka za ka iya mata haka ka harba ta, shine hasal hadfi ko hasa al-khadfi. Ya ce ya umarci wasu daga cikin sahabbansa su sako su zo, haka na almuhajirun da al'ansar, dukkaninsu suka sako suka zo wurinsa. Sayyidina Abu Bakra Nufai ibn al-Harith radiyallahu an shi ma ya rawaito kwatankwacin wannan. Don haka ana so mutum ya abin nan. Na takwas cikin sunnonin aikin hajji shine tawafin bankwana, tawaful wada'. Alhaji ya kammala komai, to kuma abin da zai rage masa shine mai yayi tawafi na bankwana. Sunna ce cikin sunnonin hajji. Sayyidina Anas dan Malik radiyallahu anhu ya ce Annabi sallam yayi sallah azhar da la'asar da magariba da isha, sai ya kwanta yayi bacci. Yace daga nan kuma sai ya hau abin hawansa, sai ya tafi ɗakin Allah, sai ya tawafi. Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce da aka kammala aikin haji sai na ga mutane kowa ta ko'ina suna tafiya, suna ƙoƙarin tafiya garuruwansu. Sai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayanku ya kuskura ya tafi ya bar Makka har sai ya zama ƙarshen abin da zai ban kwana da shi shine ɗakin Allah Maɗaukakin Sarki. To abin da ake so kenan, izamto cewa bayan ka yi wannan, wato ka shirya kayanka yadda daga nan kuma sai airport, shi kenan ka bar, wato ka bar abin nan. In za a tuna, mun karanta hadisin Safiya radiyallahu anha, ko kuma hadisin Nana Aisha da take ba da labarin abin da ya samu Nana Safiya na jinin al'ada, jinin mata da ya zo mata, cewa an ce a fito a tafi, sai ake cewa ai ita ba ta da tsarki. Sai Annabi sallam ce kenan yanzu za ta riƙe mu, ba za mu tafi ba. Sai aka ce ya Rasulullah, ai ta yi tawaful ifada ɗinta. Sai aka ce to shikenan, ta fito a tafi. Aka ce ta fito a tafi. To malamai suka ce ana so yayin da mutum zai bar Makka ya ambaci Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta yi: la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai dai wajen karkare magana akan tawaful wada' ɗin nan, mun faɗa cewa sunna ne, amma ana so duk yadda za ka yi kada ka bar shi. Amma in ka bar shi babu komai a kanka. To mun yi bayani cewa wanda ya bar sunna babu komai a kansa, babu komai a kansa. Duk da akwai wasu akwal ɗin, wasu maganganu na wasu malamai da suke ganin cewa kamar wajibi ne da sauransu.
Ita kuma wannan an mata rangwame ne saboda ai mai al'ada ce, amma in mutum ba mai in mace ba mai al'ada ba ce, to dole ne sai ya yi wannan. To amma dai jumhurin malamai akan haka suka tafi, shi yasa muka takaita akan wannan. Wal ilmu inda Allah ta'ala. Yan uwa masu albarka, idan muka kalli wannan za mu ga a wannan halka mai albarka kusan mun tattare aikin hajji tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe. Muhimman abin da ake so mutum ya zo da su na sharuɗa ko rukuni da wajibai da sunnoni. To da wannan ne idan mutum ya yi, ya zo da aikin hajji irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai dai saboda cika fa'ida, akwai wasu matsaloli masu muhimmanci waɗanda tambayoyi suke yawan yawaita a kansu, waɗanda alhaji ko hajiya ko mai aikin umra namiji ko mace zai wuya ya je wannan aikin ba tare da wannan matsalar ta faɗo masa ba yana neman fatawa. To don cika wannan fa'ida muke cewa ba laifi ba ne don mun yi ishara a kai. Misali, matsala ta farko, za mu ji ana ta maimaitawa ana cewa hadiya. Menene hadiya? Wane ne kuma zai ba ya wajaba ya ba da hadiya? Sannan wanda ya wajaba ya ba da hadiya sai bai iya ba da hadiya din ba, meye a kansa? Meye hukuncin ita hadiya din? Duk inda aka yi magana akan hadiya, to ana magana yanka da mai aikin hajji zai yi a haramin Allah jalla wa'ala, kamar yadda Allah jalla wa'ala ya sanya wannan ga mutum biyu, ko wanda ya ɗau nau'in attamattu ko alqiran, ya fara yin umra, bayan ya hatta ma ya yi tahalluli, ya jira ranar 8 ga wata yau tarwiya sanda za a tafi Mina, sannan kuma ya yi harama da aikin hajji. Kaga wannan tamattu'i kenan. Ko kuma wanda a'a, tun farko ma da ya fito ya gwama niyyarsa da ya yi harama da umra da hajji, ya shigar da wannan cikin wannan, shi kaga baya yin tahalluli har sai ranar 10 ga wata. To Allah jalla wa'ala ai ya faɗa ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi. Kaji inda asali ambatan hadiya ya zo: ku cika aikin hajji da umra kuna masu neman yardar Allah. Idan aka tare ku, to a nan za ku an shar'anta muku ku ba da abin da Allah ya sauwaƙe muku na daga hadiya. Aka ce kuma wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla, kada ku aske kawukanku har sai hadiyar ta kai inda za ya aske, shine yawmun nahri, kamar yadda muka lissafo inda ake yi. To malamai sun yi bayani. Kafin mu kawo maganan malamai, bari mu yi iktifa'i da fatawar al-Imam al-Qurtubi al-Maliki. Al-Imam al-Qurtubi ya ce hadiya shine abin da ake gabatarwa zuwa ga ɗakin Allah, musamman na daga saniya, na daga raƙumi ko saniya. Domin a aikin hajji yawan nama an fi son yawan nama, amma a aikin layya an fi son daɗin nama. Don haka idan za ka yi aikin hajji, inda hali an fi so ka yanka raƙumi in kana da hali. In babu halin raƙumi sai saniya, in babu saniya sai a sauko kuma maganar rago ko rago, tinkiya, akuya da sauransu. To duk inda aka ce albadana, ana nufin namijin raƙumi ko macensa. To sharaɗin da ka sani na ba a yankawa sai sun cika wasu shekaru alayya, to haka lamarin yake ma a wajen hadiya. Sai izamto cewa wannan ta cika shekara 6 kenan. Haka ma'abota a fiƙihu suka faɗa da kuma masana. Wasu kuma cikin malamai suka ce in an ce badana, da raƙumi da saniya da tumakai duk sun shiga. Amma jumhur suka ce a iya raƙumi shi ake cewa badana, jam'insa albudun, jam'insa albudun. To malamai suka ce raƙumi zai iya wadatar da mutum bakwai, zai iya wadatar da mutum bakwai. To amma idan kana da yalwa, to kai kaɗai ma sai ka bayar, ba kai asara ba, riba ka ci, riba ka ci, domin wannan abin zai zamto maka yardar Allah, zai zamto maka ceto ranar gobe alkiyama. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce wani mawadaci ya zo wurin Annabi sallam ya ce ya Rasulullah, ina da wadatar da zan iya ba da raƙumi akan kaina. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mai umarni ya ce babu laifi.
Amma da ya tafi bai samu raƙumin ba, sai ya sai tumakai guda bakwai don su tsaya a makwafin wannan. To ana so inda hali dabbar da ka kawwame don kai hadiya da ita ai mata alama, ma'ana kamar kana cewa wannan ta Allah ce, ai mata alama, shi ake kira al-ish'aru ko at-taqlidu, taqlidul hadi. Malamai sun ce haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, babu wata matsala in kai wannan. To akwai matsaloli da suke da alaƙa da hadi ɗin, to amma matsalolin da watakila yanzu kamar ba su da Allah ya sauƙaƙe ba a faɗawa cikinsu, ba buƙatar sai mun ambace su. To yaushe ne mutum zai yanka wannan hadiyar? Kaga dai wanda yake mai tamattu'i, dama mun yi maganar akwai hadiya a kansa, shine wanda ya kammala umrarsa ya zo kuma ya gabatar da aikin hajji. Malamai suka ce wannan akwai hadiya a kansa. Al'imamu Malik ya ce wanda ya aikin umra amma sai ya ga zai iya yanka, to ya sani fa ba zai yanka ba a wannan gabar har sai ya kammala aikin hajji. Inda a ce zai yi kuma, to idan ya kammala aikin hajjinsa ma ranar 10 ga wata, to dole ne sai ya ƙara wani yankan. Dama mun yi dogon bayani akan cewa ita umra ba a sa a yi mata yanka ba, amma idan wadata ta sa mutum yana son lada sai ya yanka don ya ba da sadakar nama, to babu laifi, ba wani abu ba ne, babu laifi, ba wani abu ba ne. A wancan lokacin za mu ga hadiyar ma idan mutum ya koro hadiyarsa, in raƙumi ne har hawa ake, babu laifi mutum zai iya wannan. To amma wanda misali tamattu'i yake amma ba shi da halin da zai yanka, ga kuɗin a aljihunsa amma abin ya cire ya sai abin yanka, to zai galabaita, ba shi da guziri. To a nan wurin sai a ce ya riƙe kuɗinsa amma sai ya yi makwafin yankan. Allah jalla wa'ala ya ce wanda bai samu damar da zai yankan ba, ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, to zai yi azumin kwana 3 a lokacin aikin hajji, wa sab'atin idza raja'tum, zai azumin kwana 7 kuma idan ya dawo gida. To kaga wannan azumin na kwana 10 da zai yi sai ya zama ya tsaya a makwafin yanka da bai sami yi ba. Yan uwa masu albarka, lokaci ya halinsa, nan za mu dasa aya a tara a shiri na gaba don jin ci gaba da hukunce-hukuncen da suka shafi hadiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.